Na faɗa kuma zan ƙara faɗa, Ali Isa Pantami maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, fantama ƙarya kawai ya iya yi. Sakon da Naja'atu ta bar wa mutane ko kuma saƙon da ta faɗa wa al'umma da cewa Ali Isa Pantami ai maƙaryaci ne. Abun da ya faru ne bayan Ali Isa Pantami ya yi jawabi kwanakin baya da cewa shi ba ɗan siyasa ba, baya marmarin shigan siyasa. Sannan kuma sai gashi nan ya fito yana neman takarar gwamna a Gombe, abin da ya jawo cece kuce da yawa. A yanzu dai ga bidiyon yadda take faɗin, ta faɗa shi maƙaryaci ne kuma ta ƙara faɗa.
Pantami maƙaryaci ne. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki.
To muka koma kuma siyasa a ɓangaren, naga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami wanda ya tsohon minista. So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci ne. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki. Pantami yana kuka, yana la'antar siyasa, yana la'antar karɓan mulki. Pantami ba wai kawai ya karɓi mulkin ba da yake la'anta a lokacin da ba yana yawo da poplin. Kasan akwai 'yan Kasan akwai 'yan ahalar sunna, akwai 'yan ahalar talauci.
Akwai wani bidiyo.
Suna nan da yawa. In suna cikin talauci da tsalan wando, shikenan su ta kira maka sunna sunna. Amma da sun samu sun yi kwana-kwana, sun je su ma sun sa hannunsu a cikin haram, sai ka ga wandonsu ya zama tattabara har ƙasa yana jan ƙasa. So muna kiransu 'yan ahalar talauci, ba za mu ce musu 'yan ahalar sunna ba. Now idan mutum ya gina akan ƙarya, to in ba mahaukaci ba, bai kamata kuma yadda da shi. Mutum ya ƙarya yau, ya ƙarya gobe. To ai in ka yadda da shi, kai ma ka fi shi ƙarya. Ka san ƙarya alamu ne fa na hauka. Oh yes.
Na hauka ma gaba.
Wallahi. Hauka iri-iri ne. Akwai rukuni na hauka da ake kiransa delusion of grandeur. Wato hauka ne wanda zaka ga mahaukaci ya sa tsummokarai tsummokarai yana yawo yana cewa shi sarki ne, ko shi a zuciyarsa ya yi da shi sarki ne. Ai in baka manta ba, Baba Ali, akwai inda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara fitowa, me mutanen Makka suka ce? Majnun.
Na haukaci.
Me yasa suka ce masa haka? Wai ai shi wato wai mahaukaci ne. Saboda akwai rukuni na hauka a ƙarya. Ah, wai kaga Muhammad ɗin nan fa shekaran jiya jiyan nan fa yake kaza kaza. Wai yau ya ce mana shi annabi ne. Sai suka ce, sai Allah ya ce a ba mahaukaci ne ba, annabin rahama ne. You understand? To me isa aka faɗa mana wannan? Dan ya tabbatar da ƙarya rukuni ne na hauka. So saboda haka idan mutum yana fantama ƙarya yadda Pantami yake fantama ta, you understand? Sai ka ga cewar shi ya yarda da ƙaryar da yake. Yes, ya yarda.
Amma magoyan bayan shi za su ce wai yana so ya kawo canji tunda shi malami ne a siyasa, ana ta an bar azzalumai suna siyasa.
Da ya faru. Na farko, kowa ya sani, it's a record, ga lokacin da ya dinga la'antar
Na ga bidiyon siyasa.
Siyasa.
Da 'yan siyasa.
Sai gashi ya zo ba ma ya karɓi minista ba, kuma ko da ya karɓi ministan ƙarya ike, bai taɓa APC ba. Bai taɓa yi ba. Ya ce shi farar wai siyasa da yi na farin kaya ne. Kun san 'yan sanda akwai masu sa uniform. Astagfirullah. Akwai kuma wannan. To not just ba wai wannan kaɗai ba. Ka gane, sai ya zamana cewa wai yanzu da ADC mu yake zuwa. Yana zuwa meetings mu na Yana ganin an kama Malami.
ADC. Na ADC, okay.
Shikenan yayi maza maza.
Tsohon minista na Buhari kenan.
Yes. Duk ministan Tsaya in faɗa maka, ita ADC wanda ni yanzu alhamdulillah ni ce mataimakin shugaban ƙasa. Sorry, mataimakin shugaban
jam'iyyar kenan.
Chairman na ADC.
Na gani.
Ni yanzu deputy chairman ce a ADC. Wannan sabuwar tafiya. Ina tabbatar maka da cewa ni na san Pantami yana zuwa meetings mu. Yana gani an kama Malami. Saboda dama na faɗa maka, in kana a tire, ana a tire, a tire da ka faɗa APC.
Sai a ƙyale ka sha.
Ka gane?
Ruwa ta sha.
Yawwa.
Ko me ka sata.
To na ga yadda za su yi da Allah.
Sai ranar lahira.
Ah, no, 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 no. Ai Allah da yana bari sai na ran lahira. Wallahi Baba Ali, da za su ce ma lahiran babu.
Gaskiya ne.
Kafiri, atheist, shine kafiri. Ba Christian ba, ba Ka san Christian ana kiransu ahlul kitab.
wanda bai da addini
Su ba kafirai ba ne. Kafiri wanda bai yarda da Allah ba, Baba Ali. Ya yarda da karma. So menene karma? Karma shine
Karma.
Duk abin da dawo maka.
kai abu zai Ko wanda bai da addini ya yarda da wannan.
Exactly. Mu kuma an ce mana misƙalar zarratin. Khairin yara ko sharrin yara, ko ba haka ba? Very good. To idan da Allah zai bari baya nuna karma a duniya, wallahi za su ce lahira ƙarya ce.
Gaskiya.
To saboda haka ni ba na damuwa da ire-iren su Pantami. Yanzu ba da kansa ya tona kansa asiri ba, ai maza ya gudu. Kila sun fara ɗanya kusassa. In ka ga mutum yanzu yana opposition ko ya shigo ADC, ka jinjina masa.
Ba da kalar da ake musamman gwamnan Kano ya dawo APC, ɓangaren Kwankwasiya kuma suna ganin ba ƙaramin butulci aka yi musu ba. Me ra'ayinki, tun da ke ma 'yar Kano ce, na san za ki tofa albarkacin baki.
Subhanallah, ban so in shiga cikin rigingimunsu ba, amma zan iya faɗan abu guda wanda ni nake gani. Abin da nake gani kuma shine da shi mai girma Kwankwaso da shi His Excellency Abba sun daɗe tsawon lokaci. Wasu har suna cewa sun kusa kaiwa shekara 40.
40.
To ni tambaya ce tawa. A cikin wannan tsawon lokaci da Abba yake tare da Kwankwaso, ya yi masa SA ne ko PA ko menene? Ya yi masa commissioner, har ya zo ya bankara ya yi masa gwamna. To ni tambaya ta a nan shi ne, idan suna tare shekara 40, shin kai Abba mai isa kai ta haƙuri duk wannan shekara 40 ɗin nan? Baka taɓa cewa mai girma Kwankwaso azzalumi ne yana zalunta ka ba sai da ya ɗora ka gwamna. Ka zama gwamna, ya zama na cewar Allah a wannan lokacin kana tunanin kai ne yanzu a kansa. Sannan ka san shi azzalumi ne.